Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon labari mai suna Rawanin Tsiya, wanda marubuciya Fadila One ta rubuta. Da fatan Allah ya ƙara mata basira, amin summa amin. Hajiya Balaraba ce ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi ya kuma biya mata buƙatunta na alkhairi, amin summa amin. Muna godiya. Kuna tare da Abba Apex a daidai wannan lokaci ɗauke da wannan ƙayataccen labari wanda muke fatan zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku tare da wa'azantar da ku kamar yadda sauran labaran namu suka saba. Sannan kuma shirin da kuka ji mu na kwana 2 an yi mana rasuwa ne. Kakarmu ce da ke zaune a Nijar ta rasu. Allah Ubangiji ya ji ƙan Hajiya, ya gafarta mata, ya sa aljanna ce makomarta, amin summa amin. Allahu ya haɗa mu a jannatul firdaus gaba ɗayanmu. Da fatan in tamu ta zo, Allah Ubangiji ya kyautata mutuwar tamu gaba ɗaya ya kuma sa mu cika da imani, amin summa amin. Muna mai neman barar addu'arku, Allah Ubangiji ya yi wa Hajiya rahama, amin summa amin. Allah Ubangiji ya ba wa iyalanta, ‘ya'yanta da mu ma jikokinta haƙurin rashi. ‘Yan uwa, kafin mu fara wannan labari ga wata sanarwa. Gare ku masoya waɗanda kuke ƙorafin ba ko da yaushe kuke samun damar hawa YouTube domin sauraron littattafanmu ba, inda kuke ƙorafin a buɗe group. To alhamdulillah, daga kan wannan labari mai suna Rawanin Tsiya mun buɗe sabon group wanda za mu dinga saka muku duk wani labarinmu da muke yi audio ga waɗanda ba sa samun damar hawa YouTube. Ba ma iya Rawanin Tsiya ba, har da ragowar littattafan da muke kawo muku kamar irin su Baƙar Daula, Saraki da ma littattafan da za mu kawo a nan gaba. Don haka an buɗe wannan group ɗin ga duk mai buƙatar shiga sai ya biya kuɗin rijista. Duk mai buƙata sai ya yi mana magana ta lambar mu da kuka saba tuntuɓar mu a koda yaushe. Haka zalika duk wanda ya yi rijista a wannan group ɗin zai more wata 2 ana sako mai littafi kyauta a duk lokacin da muka karanta. Amma kuma wannan dama ce ga waɗanda ba sa samun damar hawa YouTube. Da Allah idan ka san kana samun damar hawa domin sauraron littattafanmu, to ka yi haƙuri ba sai ka shiga ba. Saboda kada 'yan kallon namu a YouTube su ragu, domin a ko'ina muna buƙatar ku. Mun gode sosai da goyon baya da kuke ba mu. Bari mu shiga wannan littafi mai suna Rawanin Tsiya na marubuciya Fadila One. Allah ya ƙara mata basira, amin summa amin. Marubuciya Fadila One ta fara rubutun littafin ne kamar haka. Filin sauka da tashin jirage na Malam Aminu Kano. Zaune yake a cikin motar shi ƙirar BMW M340, baƙa ce wuluk sannan sabuwa gal, wanda ya faka a parking lot na airport ɗin. Babu abin da yake tashi a cikin motar sai wani asirtaccen ƙamshi da ke fesowa wanda ya gauraye sanyin AC ya ba da wani yanayi mai daɗin gaske. Maganar gaskiya ita ce mamallakin motar nan ya kwana 2 yana hawanta, don haka ba wani abu ya janyo ake yi mata kallon sabunta ba, bala'in tsafta ne na mai ita. A yanzu haka da nake kallon interior na motar babu datti da ko alama, kuma motar tsararriya ce ta gaske. Magana yake yi a waya gaba ɗaya. Lokacin misalin ƙarfe 10:30 ne na safe. "Eh yallaɓai, yanzu na karɓi saƙon," ya faɗa cikin muryar shi mai daɗin ji wanda ga dukkan alamu za ta yi tsada, domin kuwa yadda ya maganar za ka tabbatar ba mai yawan yin magana ba ne. Ta ɗaya ɓangaren kiran aka ji ya ce, "To dai za ka tafi gida ne abinka?"
Tunda na ga yau Asabar kana buƙatar hutu, sannan ba za ka rasa wani abu zuwa ɗaya ko biyu da za ka yi ba. In ya so sai direba ya je ya ɗauko ta. Ya ce a'a yallaɓai, ba wani abu da zan tunda ina nan ɗin zan iya jira. Ba ka ce ƙarfe 11 jirgin zai zo ba? Ya ce eh ɗana, ƙarfe 11. Ya ce yanzu to ai saura minti 30 ne, zan iya jira. Ba ka faɗa min sunanta ba. Dariya na yi jin mutumin dariya wancan mutumin ya yi sannan ya ce ban faɗi maka ba ko kuma dai ka manta? Ya ce yi haƙuri yallaɓai, na manta ne. Ya ce ba matsala ɗana, Hanifa Aliyu Bugaje shi ne cikakken sunanta. Ni ma insha Allah zan biyo jirgi na gobe in dawo. Da na gama abin da nake kuma garin ya ishe ni dama. Murmushi ya ce amma sa Milan fa gari ne mai daɗi. Ya ce eh, amma kuma ai bai kai gida daɗi ba ko ɗana? Ya ce eh, na yarda da kai yallaɓai. Allah ya dawo da kai lafiya, ya amsa da amin. Bayan sun yi sallama ne ya katse kiran, sannan na ga ya shiga note ɗin wayar shi ya yi rubutu kamar haka: Hanifa Aliyu Bugaje. Ni kuma na ce kamar gaske, kenan ya rubuta sunan ne don kar ya sake mantawa? Sunan ma kaɗai yana mai wuyar tunawa kenan, lallai kam babbar magana. Yana katse kiran karatun Alƙur'ani cikin muryar Abdulrahman Sudais ya ci gaba da tashi. Da alama abin da yake ji kenan kafin ya ɗaga kiran. Gani na ya kwantar da kujerar shi yayin da yake kishingiɗa yana jiran ƙarfe 11 ta yi. Wajejen ƙarfe 11 ne da minti 3 jirgin su ya sauka. Yana zaune a cikin motar shi ya ji saukowar jirgin amma bai fita ba, domin kuwa ya san ko ya fita sai ya jira saboda tsarin da ake yi kafin waɗanda suka iso su fara shigowa. Don haka ya gwammace ya zauna a mota ya ɗan jira na wani lokaci. Misalin ƙarfe 11 da minti 20 ina tsaye na ga ya buɗe ƙofar motar ya fito. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, abin da na faɗa kenan. Wani kyakkyawan gaske ne na gani, dogo ne ba mai jiki ba, shi ba fari ba sannan ba baƙi ba. Amma da ka kalli fatar shi babu abin da kake gani sai tsabar hutu, irin hutun nan da ake haifar mutum da shi. Gashi kanshi da fuskar shi baƙi, gashin kanshi baƙi wuluk sun sha gyara sai ƙyalli gashin yake yi. Ta ko'ina dai wannan gayen ya haɗu iya haɗuwa. Tun daga gashin kansa har zuwa yatsan ƙafar shi babu abin kushewa. Wato dai daga sama har ƙasa, asali ma irin mazan nan ne waɗanda idan ka kalle su za ka kasa ɗauke idanuwanka daga kansu saboda kyawu da kuma kwarjini. Sanye yake cikin wandon sweatpants black kala ne da wata polo shirt, ƙafafuwansa sanye cikin wani baƙin takalmi designer. Yana riƙe da wayar shi sai wallet da makullin motar shi. Babu abin da yake bazawa sai ƙamshi na designer turaren da ya fesa, irin ƙamshin nan mai sanyi da daɗin gaske. Mai karatu dai gayen nan gaba ɗaya ya haɗu domin kyakkyawa ne kuma kana ganin shi ka san mai aji ne. Da yake ana cikin yanayi na zafi ne tun da sassafe rana ta fito ta haske ko'ina ƙal, yanzu haka tuni gari ya yi zafi. Gani na ya ɗaure fuskar shi yayin da ya sa hannu ya kare ranar da ta daki gefen fuskar shi, da alama dai baya shiri da zafi. Makullin motar ya danna yayin da motar ta ‘yar ƙara, sannan ya nufi ɓangaren waɗanda suka iso. Ai kuwa tun da ya fito ‘yan matan da suke giftawa suka saka mishi idanuwa ba don komai ba sai don kyawu da haɗuwa. Kai abin mamaki hatta wasu mazan ma sun bi shi da idanuwa saboda dai gayen ya haɗu babu ƙarya ko kaɗan. Ko da ya shiga ya tarar babu mutane da yawa domin kuwa yawancin mutane duk sun kama gabansu. Yawanci ma wasu tuntuni sun fita. Da farko tsayawa yana kalle-kalle kamar wanda ya san wadda yake jira ɗin, sai kuma na ga ya ɗan girgiza kai yayin da ya nufi wajen masu rubuta sunan mutane suna ɗagawa saboda matafiyan su gane wanda ya zo ɗaukar su.
Ana yin haka ne a kan waɗanda ba su san wanda suka zo ɗauka ba. Gani nai sun gaisa da ɗaya daga cikin mutanen, sannan ya shiga note na wayar shi ya duba inda ya yi saving sunanta sannan ya faɗa mashi. Nan da nan mutumin ya rubuta sannan ya ɗaga board ɗin sama. Wayar shi ce ta ringing yayin da ya yi saurin dubawa, gani ne ya yi murmushi ya amsa tare da matsawa gefe. Ya ce, "Good morning Nana, how are you today?" Daga yanayin shi za ka gane cewar ko ma wace ce Nanan nan, tana da wani waje na musamman a cikin zuciyar shi. Zaune take a kan ɗaya daga cikin kujerun da suke airport ɗin yayin da take latsa wayarta tana cika tana batsewa. Kusan minti 20 kenan da take zaune tana jiran wanda Papa ya ce zai zo ɗaukanta. Da alama ta gaji da jira already, domin kuwa yanayinta ya nuna hakan. Duk da tana cikin ɓacin rai bai hana ni ganin kyawunta ba, domin kuwa duk 'yan matan da nake ta gani suna giftawa cikin airport ɗin babu wacce ta kamo ta a wajen kyau. Fara ce sal kamar me, duk da a zaune take na kula doguwa ce amma siririya, kyakkyawa ce sosai, babu makeup a fuskarta, yadda fuskarta take haka take, amma kyawun nata na ɗaukan ido ne da numfashi. Sanye take cikin wando blue jeans da white top daidai ɗan jikin nata. Ƙafafuwanta sanye cikin takalmin sneakers na mata mai masifar kyau. Hula ce a kanta yayin da na ga suweta da kuma wata ƙaramar jaka a gefenta bisa kujerar. Da alama dai ƙasar da ta baro sanyi ake, saɓanin nan ɗin da ake zafi. Ɗago kai da ta yi ne ta ga mutumin riƙe da board mai ɗauke da sunanta, zaraf ta miƙe tsaye. Hakan ya ƙara ba ni damar ganinta sosai, tabbas ban yi ƙarya ba, domin kuwa duk da tana sanye ne cikin kayan Yahudawa ta yi bala'in yin kyau. Gani ne ta ɗauki jakarta ta rataya a bayanta sannan ta ɗauki suweta ɗinta ta nufi wajen wanda yake riƙe da board mai ɗauke da sunanta ɗin. Tana zuwa ta ce, "Hi, ni ce Hanifa, waye ya zo ɗauka na?" Ta faɗa rai a ɓace. Sauke board ɗin ya yi sannan ya nuna mata shi tsaye a gefenta yana magana a waya. Zaro idanuwa Hanifa ta yi ganin wanda aka ce ya zo ɗaukar ta, gaba ɗaya ma sai ta sandare yayin da ta ƙura mishi idanuwa babu ko ƙiftawa. Da alama dai wannan gayen ya tafi da imanin Hanifa kamar yadda yake tafiya da na sauran mata. Tunani take ta ya ma wannan gayen zai zama direba, ta yaya? Ta faɗa muryarta ƙasa-ƙasa cike da mamaki. Hanifa dai kusan rayuwarta a Turai ta ƙare ta, duk da ba ta shiga cikin mutane ba ta taɓa ganin kyakkyawa ba kamar mutumin da take kallo a yanzu a cikin dukkan mutanen da ta taɓa haɗuwa da su. Ba ta san minti nawa ta kashe ba a tsaye tana checking out ɗinsa gaba ɗaya. Har sai da wani mai aiki a airport ɗin ya ce, "Madam, ina za a kai miki kayanki?" Ajiyar zuciya ta saki sannan ta ɗan tattaro ƙwarin gwiwa a kanta ta ce mishi, "Ka jira." A wulaƙance ta gaya mai hakan. Gani ne ta murtuke fuska ta ƙarasa wajen shi ta ce, "Waye kai da za ka zaunar da ni kai nai ta jira?" Cike da mamaki ya ɗago ya kalle ta tare da faɗin, "Excuse me." Tsaki ta ja sannan ta ce, "Don wulaƙanci an aiko ka don ka ɗauke ni sai ka koma gefe kana waya, wannan wani irin shashanci ne?" Ji nai ya ce, "Nana, zan kira ki anjima. I love you, bye." Bayan ya kashe wayan ne na ga ya ratsa ta gefenta ya nufi wajen mutumin da ya ɗaga board mai ɗauke da sunan Hanifa. Ya yi mishi magana sannan na ga ya buɗe wallet ɗin shi ya ciro kuɗi ya ba shi. Mutumin kuwa sai washe baki ya yi yana yi mishi magana shi ma, da alama dai godiya yake mishi. Hanifa wadda take tsaye ba ta ankara ba ta ga gayen ya juya ya fita ba tare da ya kalle ta ko da na sakan ɗaya ba ne, hakan kuwa ya ɓata mata rai sosai. A duniyan nan babu wanda ya isa ya wulaƙanta ta, waye shi zai tafi ya bar ta yana matsayin direba don yana da kyau ya iya gayu?
Duk ma dai yaya ne dai direba ne har yanzu ya kamata ya girmama ta kuma ya mutunta ta. Na tsani wannan gayen. Dole ma ya bar aikinsa, na ji ta faɗa yayin da ta bi bayan shi, shi ma riƙe da trolley ɗin nata ya bi bayanta mai aikin. Zaune yake a cikin motar shi yayin da ran shi yake a ɓace. Sosai yarinyar ta ɓata mishi rai. Shin ta san mahimmancin lokacin shi kuwa da ya bata yana zaman jiranta? Wace ce ita da za ta gaya mai haka? Banda don mutuncin da ke tsakanin shi da mahaifinta, da ba ƙaramin gyara mata zama zai yi ba a kan abin nan da ta mai a cikin airport ɗin. Domin kuwa a duniya babu abin da ya tsana irin rashin kunya ko kuma a wulaƙanta shi. Tabbas a ganin shi na farko da ita ya tsane ta, Allah ne kaɗai ya sani baya ƙaunar ya ƙara buɗe idanuwa ya ganta. Ya yi fatan dama wannan shi ne rana ta ƙarshe da zai sake ganinta a duniya. Ni kam na ce to fa. Hanifa ce ta ƙaraso wajen motar yayin da mutumin ya ƙarasa wajen boot zai sa trolley ɗinta. A buɗe kuwa ya tarar da boot ɗin, da alama dai an buɗe mishi ne. Bayan ya sa trolley ɗin ne ya rufe sannan ya juya ya yi tafiyar shi ba tare da ya bi ta kan Hanifa ba. Da alama shi ma ya kula mara mutunci ce, balle ya sa ran za ta yi mishi wani ihsani. Gani ne ta tsaya kusa da motar kamar tana jiran wani abu, can kuma sai ta buɗe baya ta gefen owner's corner ta shige. Wani ƙamshi mai daɗi ne ya daki hancinta wanda har sai da ta lumshe idanuwanta. Da sauri ta tattaro kanta sannan ta danna mishi harara ta ce, "Shi ne don ka raina ni ba za ka iya buɗe min ƙofa ba? Wai me ya sa mahaifina yake biyan ka? Saboda fa ka yi mana aiki ne, na rantse da Allah sai na tabbatar da an kore ka idan muka koma gida." Daga yanayin shi za ka yi tsammanin cewa bai ma ji abin da take faɗi ba, domin kuwa gaba ɗaya hankalin shi baya kanta. Abin da yake so kawai a duniya shi ne ya sauke ta kuma baya fatan ya sake buɗe ido ya ganta. Suna tafe a kan hanya yayin da karatun Alƙur'ani mai girma yake tashi. Hanifa sai satar kallon shi take yi ta miron gaba yayin da take zabga mishi harara, shi kuma ko a jikin shi don bai ma san tana yi ba. Tsaki ta ja sannan ta ce, "Don Allah malam ka taka mota da kyau ka kai ni gida, ka tsaya kana ta wani tafiya a hankali, ba ka san irin gajiyar da na yi ba ne?" Ba tare da ya ce komai ba na ga ya yi pulling off a gefen titi ya tsaya, ya faka motar ya ɗauki wayar shi da wallet ɗin shi da kuma wani ƙaramin package wanda ya tabbatar min da cewar saƙon da ya je karɓa ne ya buɗe ƙofa ya fito. Hanifa wacce ta cika da mamaki sai gani ta yi ya tsaya a gefen titi kamar mai neman tasi. Ai kuwa dai ba wai kama ba ce. Taxi ɗin ya tsayar ya duƙa ya ma direba ɗin magana sannan ya buɗe ƙofar baya ya shiga. Gani na Hanifa ta saki baki ga lala tana kallon ikon Allah. Wato ƙyale ta yi ma a tsakiyar hanya? Kallon gaban seat ɗin ta yi ta ga makullin motar, wato bar mata ya yi ta kai kanta gida da kanta kenan. Me wannan gayen yake nufi ne? Na rantse da Allah kuwa sai na mai abin da baya zata, sai ya san ni ya yi wa wulaƙanci, ta faɗa yayin da zuciyarta take tafasa. To fa, ga Hanifa ta bayyana kuma ba tare da ɓata lokaci ba ta fara nuna mana halin nata ƙarara, da alama kuma ta samu daidai da ita. Ga shi dai farawa da iyawa halin nata na girman kai da wulaƙanci ya sa an bar ta a tsakiyar daji. Me kuke ganin tafiyar ya kuke gani? Za ta yi kyau kuwa? Na ga kamar har Hanifa ta tara masoya fa a cikin wannan gida. Ta uwa duka-duka sai ku biyo mu a gaba domin jin yadda.